بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاب يرقى وتر رمضان, هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوا مدينة na da shekara 1441, wanda ya zo daidai da biyar a Gregorian kalanda dubu biyu da ainihin wato sha a 2020. A don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, cikin anguwar Bolari, akan titin Maitama Yusuf a Street. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun kwana a nambar aya ta 15 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Azzariyat. Yau kuma za mu tashi kan nambar aya ta 16 insha Allah. Alaramma, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah, fi jannatin, suna cikin aljannatai, wa uyunin, kuma suna cikin mare-mari na ruwa, wato kogunan nan da guda huɗu na ruwa da na nono da na ainihin wato zuma da kuma na ainihin wato giya. Allah Maɗaukakin sarki ce suna nan a cikin waɗannan mare-mari. Akhidhina ma atahum rabbuhum, suna masu karɓar abin da Ubangijinsu mahaliccinsu ya ba su, innahum, domin su kanu sun kasance ƙabla zalika, tun kafin shigar su aljanna, muhsinina, suna masu kyautata ibada da kyautata aƙida da kyautata tauhidi da kyautata alaƙa da Ubangijinsu subhanahu wata'ala. Kanu qalilan minal laili, sun kasance kaɗan ne daga cikin dare, ma ya haja'una, abin da suke kwanciyanta, suke yin bacci, suke ainihin wato hutawa. Amma wa bil ashari, da lokacin suhur, ma'ana ƙarshen dare, hum yastaghfiruna, sukan tashi su ta istighfari da tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da sauransu. Kamar yadda ya tabbata hadisin na Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yi nafilfili da daddare hatta ta tafattaru qadamahu, har sai ainihin wato a dunduniyarsa ko kafafunsa sun kumbura saboda ibada. Saboda shi annabi qiyamul laili malamai suka ce shi wajibi ne a kansa, amma sauran muminai ainihin wato mustahabbi ne. To yastaghfiruna, wasu malamai sun fassara da cewa sukan tahi su ta istighfari da tuba zuwa ga Allah. Su malamai kuma sun fassara shi da cewa sukan yi salloli da nafilfili. Wasu kuma suka fassara cewa kanu qalilan minal laili ma yahja'un, ai ainihin wato wani lokaci na dare sai su tahi su dinga sallah a cikin farko farkon dare, ma'ana wa bil ashari, can ƙarshe ƙarshen dare kuma sai su yi ta istighfari, hum yastaghfiruna.
Wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum, a cikin dukiyoyinsu kuma bayan kasancewarsu haka akwai haƙƙi ga wanda yake mai tambaya da kuma wanda Allah ya haramta mishi tambaya, kamar yadda jiya mun ɗan yi dogon bayani dangane da irin yadda ya kamata mutane su taimaka wa bayan Allah, musamman waɗanda ba sa iya zuwa su ce suna cikin damuwa a taimake su. Allah ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinina, lalle a cikin abin nan ainihin wato ƙasa wato akwai ayoyi ga masu sakankancewa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da yake sakankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle dangane da abin da ke faruwa a duniya yakan gane girman Allah, kamar yadda wani yake cewa ala innana kulluna ba'idun wa ayyu bani adamin khalidun fa ya ajaban kaifa yu'sal ilah am kaifa yajhaduhu aljahidu, ya ce walillahi fi kulli taskinatin wa fi kulli taharikatin shahidu, ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Wa fil ardi, a cikin ƙasa, ayatun akwai ayoyi lil muqinina, ai fiha min al ayati dallati ala azmati khaliqiha, a cikin ainihin wato ƙasa akwai ayoyin da suke nuna girman wanda ya halicce ta, wa qudratihi albahira, da kuma ƙudurarsa wacce take bayyananniya ga ta a fili, mimma qad zara'a fiha min sunufin nabati, na abin da Allah ya tsirar a cikinta na dangogin kayan itatuwa, wal haiwanati, da kuma sauran dabbobi. Yanzu malamai geographers da kuma waɗanda suke da ilimin hai'a da ilimin ainihin wato al'amura na dabbobi suka ce har yanzu ba a ƙure kalar dabbobin da suke cikin ruwa da wanda suke kan tudu ba. Kullun sabbin wasu halittu ne wanda ba a taɓa ganin irinsu ba suke ƙara fitowa ake ƙara gani. To wannan kaɗai ya isa ya nuna allantakar Ubangiji da kuma aya cewa lalle akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mahadi wal jibali wal fi qifari ko wal qifari wal anhari wal bihar, wato irin abubuwan da ake gani dangane da duwatsu, da abubuwan da ake gani dangane da koguna, dangane abin da ake gani dangane da ainihin wato teku da sauransu. Wa ikhtilafi alsinatin nasi wa alwanihim, da irin abin da ke faruwa na sabanin harsunan mutane. Yanzu sai kaga kai kana magana, mai wanda ke yaranka yana magana kana fahimta, kawai sai ka ji wani ya juya harshe yana wasu maganganu wanda kunnanka yana ji amma Allah baka isa ka gane me yake faɗa ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mutane aya. Wa ma jubilu alaihi min al-iradati wal quwa, da kuma abin da Allah ya gina mutane a kansa na irada da kuma ƙarfi. Wa ma bainahum min at-tafawuti fil uquli wal fuhumi wal harakat, da abin da ke tsakankanin mutane min at-tafawuti na ainihin wato tserereniya, wato wane ya wuce wane a arziki, wane ya wuce wane a kuɗi, wane ya wuce wane a hankali, wane ya wuce wane a fahimta, wane ya wuce wane a ƙarfi, wane ya wuce wane a iyawa da ƙwarewa da sanin makama. Wasa'adati wa shaqawa, wani yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, yana cikin walwala, wani kuma yana cikin bala'i da tashin hankali. Wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata mutane su gane girman Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fi tarkibihim min al-hikami fi wada'i kulli udwin min a'dha'ihim, na daga abin da ke cikin tattare da su na yadda Allah ya gina halittarsu. Yanzu ka kalli idanka, idan nan wani ɗan gululu ne mai laushi, Allah ya kulla ruwan ruwa a cikinsa yana yawo, ana ɓula shi ruwan ya tsiyaye shi kenan ka daina gani, shine gilas ɗinka. Kuma ka duba ka gani ta inda Allah yake da iko, sai ka ga mutum zai iya samun ko ina matsala a cikin jikinsa, amma da wahala ka ga wato matsala ta sami idansa, saboda idansa kamar shine kusan rayuwarsa gaba ɗaya. Sai ya ga Allah ya kare idansa, sai ya gama hatsarin duniyan nan, ya gama faɗuwa kan mashin, ya gama faɗuwa a mota, a gama duk abin da za a yi, kai ya bugu, kafa ta karye, hannu ya lankwashe, amma sai ka ga idanu lafiyarsa garau. Wannan Allah da cikin ikonsa ya kare wannan. Ka duba zanen da yake tafin hannunka, tafin hannunka nan zane ne wanda Allah ya zana, wanda duk komai na fenti da ka sani yana koɗewa. In ka kwatanta zanen tafin hannunka da zanen taya, kai ka san dai na taya yafi naka kauri, yafi naka faɗi, yafi naka ƙarfi, yafi naka komai. Amma sai ka ga na taya ya koɗe, ya koɗe, ya siɗe, amma na hannunka kullun ka ci tuwo, kullun ka sha miya, kullun ka wanke, kullun ka sa Dettol, kullun ka sa sanitizer, amma yana nan garau ba abin da ya same, sai ƙara sheƙi ma da walƙiya yake yi, saboda ainihin wato a sun Allahi lati atqana kulli shay'in, ko wato ginin Allah da aikin Allah wanda ya ƙawata komai da ka sani. Wa ma fi tarkibihim min al-hikmi fi wad'i kulli udwin min a'dha'ihim fil mahalli alladhi huwa muhtajun ilayhi fihi. Yanzu idan da kafarka ce Allah ya saka a hannunka, Hannunka Allah ya saka a gurin kafarka, kai ka san tafiya ba za ta yi daɗi ba. Kafar nan kuma za ta dinga zungura mutane in kana tafiya. An wulƙita ta heta mauje wani saboda ta yi tsayi da yawa. To ka gani, amma haka Allah ya tsara kafa tana gurin kafa, hannu yana gurin hannu. Yanzu in Allah ya ga dama da sai ya ɗauko al'aurarka sai ya manna a goshinka, kaga ka zama raɓaje kenan, kana tafiya raɓe raɓe ana kallanta. Amma sai Allah ya kai ta can wani lungu sai ya ɓoye ta ta yadda ba wanda zai ganta. To kaga wannan duka yana daga cikin hikimar Allah na sanya abubuwa a inda suka dace, a inda ya kamata. Kuma har wani technology da wani science da wani ilimi da ya nuna yadda ya tarkibin halittar ɗan adam kawai ba haka ya kamata a yi ba. Har yanzu ba wanda ya ce a cikin halittar da Allah ya yi wa ɗan adam da dabbobi da sauran tsirrai ba haka Allah ya kamata ya yi ba, ba wanda ya gano wannan ilimin har yau. Da haka ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Qala Qatadatu, malan Qatada ya ce man tafakkara fi khalqi nafsihi, duk mutumin da ya tsaya yayi nazari akan halittar da Allah ya masa, Arafa annahu inna ma khuliqa, Arafa an ya ce lalle zai gane cewa lalle an halicce shi ne a menene waluyinat mafasiluhu lil ibadati, kuma an sauƙaƙe masa wato gaɓoɓinsa saboda yayi ibada, saboda abin da ya kamata yayi wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum ay al mataru. Wasu malamai suka ce arziki Allah yake nufi, shine yake sauke mana a ainihin wato sararin samaniya. Wa ma tu'aduna, da abin da aka yi muku alkawari na aljanna, shine fassara mafi inganci da malamai suka yi, tare da cewa akwai wasu fassarori daban. Allah ya ce fa rabbis sama'i wal ardi, na rantse da ubangijin la haqqun, abin nan da ake gaya muku na kiyama, da abin da ake gaya muku na lahira, da abin da ake gaya muku na aljanna da wuta, da abin da ake gaya muku na imani, wallahi gaskiya ne. Mithla ma annakum tantiquna, yadda kuka san cewa dai maganar kunnan da kuke yi ku ne kuke magana ba wani ba, to kuma ku san cewa wannan abun gaskiya ne. Ayyi qusimu ta'ala bi nafsihil karima, Allah yana rantsewa da ransa mai karamci, annama wa'adahum bihi min amril qiyamati wal ba's wal jaza, abin da Allah ya yi wa mutane alkawari na al'amarin kiyama, na al'amarin tashi dan yin hisabi, na al'amarin hisabi da sakamako, ka'inun la mahalata, zai tabbata babu makawa, wa huwa haqqul la miryata fihi fala tashakku fihi. Abun nan tashakku fihi ko tashakku fihi, wato abu ne wanda yake babu kokonto kuma kar ku shakka a ciki. Kama la tashakku fi nutqikum hina tantiquna, kamar yadda kuke magana ba kwa shakka akan cewa ku kuke magana ba wani ba, to lalle kuwa ku sani cewa kiyama dole ce, tabbas ce za ta tashi. Mu'azu dan Jabal ya kasance idza haddasa bi shay'in yaqulu li sahibihi, in yayi magana ga wani mutum cikin abokansa ko cikin jama'a, in yayi magana da shi sai ya ce inna hadha la haqqun kama anta hahuna, abin da na faɗa ma gaskiya ne kamar yadda dai yanzu ka tabbata kai ɗin nan kai kake tsaye a gabana ko? In ya ce eh, lalle ba wani ba ne ke tsaye a gabana, kai ne, eh, sai ce to wallahi abin da na faɗa maka haka yake shi ma. To wannan shine. Dan haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Kiyama da Qur'ani da hadisi da abin nan tashin kiyama da sakamako gaskiya ne kamar yadda kai yadda cewa kana ainihin wato magana, kai ne kake magana ba wani ba, to ka sani cewa waɗannan abubuwan gaskiya ne. To Allah sai Allah ya ce
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Na'am.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Na'am.
فأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف وبشروه بغلام حليم. وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال إنه هو الحكيم العليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal ataka akbar, wato bayan da Allah ya yi magana dangane da alba'as wan nushur, Da aljaza'u da kuma abin da ya shafi tabbatar da sakamako da tashin kiyama da kuma rantsuwa da Allah ya cewa tabbas wannan abu zai faru, sai kuma Allah ya karɓa wa manzan Allah kissar Annabi Ibrahim da hi da baƙinsa masu karamci, wanda wannan kissa ta zo a cikin surori da yawa, amma Allah ya gutsuro ta a nan gurin, amma za mu taɓo a cikin waɗancan surori mu ji menene ya faru insha Allah ta'ala. Allah ya ce hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramina, shin labari ya zo maka na baƙin Annabi Ibrahim masu karamci, wato baƙinsa masu ainihin wato girma, wato su mala'iku Allah yana yawan kiransu ainihin wato masu karamci, domin da ya zo yana magana akan cewa sun ce lokacin da waɗannan baƙi masu karamci mala'iku suka shiga gidan Annabi Ibrahim, faƙalu he suka ce salaman, amincin Allah ya tabbata gare ku. Kaga ehe kenan wannan kalma ta sallama ba iya mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne aka ba mu ita a matsayin sallama da abin gaisawa tsakanin juna ba, a'a, hatta annabawa irin Annabi Ibrahim su ma sallama ita ce gaisuwarsu. Shi yasa mala'ikun suka ce assalamu alaikum, qala salamun, shi ma sai ya mayar musu. Dama ɗayan biyu ne ko ɗayan uku, ko dai ka mayar da gwargwadon abin da aka ainihin wato a yi ma sallama da shi, ko kuma ka ƙara akan abin da yake ainihin wato aka faɗa maka. To shine he mayar musu gwargwadon abin da suka faɗa. Qaumun munkaruna. To a nan wasu malamai sun ce magana ce ta Annabi Ibrahim, saboda ya gansu ba irin yadda ya saba ganin sauran mutane ba, to sai ainihin wato ya gansu kamar mutane ne ababen kyama, ababen da za a tsaya a yi nazari kafin a karɓe su, kafin a tarbe su, wannan irin mutane ne mai suke tafa da shi, alamun dai kamar sun zo da wata matsala ko wata damuwa. Wasu kuma suka ce a'a, magana ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, a wato mutane ne waɗanda sun zo da abin ƙi ko abin ƙyama wanda zai tabbata akan mutanen Annabi Lut, wato mutane ne da suka taho da wannan, ba su ne ainihin wato ababen ƙyama ɗin ba. Wallahu ta'ala a'lam. Faraga ila ahlihi, Annabi Ibrahim da ya gansu bai tsaya wata wata ba, sai dan zagaya zuwa ga iyalansa, ma'ana sai dan bar su a falo suna zaune ko a wani ɗaki suna zaune, sai ce bari in zo in koma gurin iyalansa. Fa ja'a bi ijlin samin, komowar da zai yi kawai sai gahi da dan maraki soyayye mai maiko, an ainihin wato soye shi, an gashe shi kamar yadda za mu zo mu ji a wata aya, ainihin wato an gashe shi, an soye shi, an kawo musu a matsayin su na baki. Annabi Ibrahim ya musu liyafa da wannan. Malamai suna kawo wannan a matsayin wato irin yadda ya kamata ka mu'amalanci bakinka. Yanzu kaga Annabi Ibrahim bai ce musu ainihin wato bari in kawo muku abinci za ku ci, za ku ci abinci in kawo muku, wannan kyautar marowata kenan. Kawai sai ya ce bari ina zuwa, yana zuwa kawai sai sa aka danne abin nan dan maraki, aka yanka shi, aka bankare shi, aka soye shi, aka gashe shi, mai yana ɗiga da zafinsa. Ka alarma ka daina haɗe yawo mana, ka bari lokacin shan ruwa yi. Ma'ana aka kawo ya ainihin wato ajiye musu, ya ce bismillah. An gane maganar da kyau ko? Wannan alama ce ta tarbar baki da karrama baki da mutunta baki, wanda wannan yana daga cikin ɗabi'ar annabawa da kuma manzanni baki ɗaya. Kuma duk mutumin kirki bakinsa, kamar yadda manzan Allah sallama ya faɗa cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir dayfahu, duk mutumin da ya imani da Allah, ya yi imani da ran tashin alkiyama, to a same shi yana mutunta da kuma karrama bakinsa. Kar qarrabahu ilaihim, sai ya ga matso musu da wannan abinci kusa da su, wannan nama na wannan saniya. Kala sai ya ce ala, ma'ana yana tambaye su tambaya ta girmamawa da mutuntawa, ɗaitar da su cewa su ci wannan abu. To wannan shine. Allah ya ce fa awjasa minhum khifa, sai tsoro ya afku a cikin zuciyar Annabi Ibrahim dangane da waɗannan baki, saboda ya kasa gane me yake tafa da su kuma me suka zo da shi, kamar alamar akwai dai wata matsala tattare da su. Qalu, da suka ga ya tsorata ya shiga cikin tashin hankali, sai suka ce masa la wa basharuhu bi gulamin alim, suka yi masa albishir da ɗa wanda yake masani mai ilimi, Allah Maɗaukakin sarki zai bashi wannan ɗan. Za mu ji wannan ne ya faru. Allah ya ce fa aqbalat imra'atuhu, sai matarsa ta juyo da ta ji cewa za su samu ɗa, saboda tana cikin damuwa, ainihin wato ɗa bai samu ba, an rasa yadda za a yi. Sai ga matarsa ta juyo tana ainihin wato fi sarratin, ta yi wata ƙara, kamar yadda wasu malamai ainihin wato suka fassara, ta yi wata ƙara. Wasu malamai suka ce a ta yi subhanallah, wasu malamai suka ce ta yi kalmar shahada, ta ce la ilaha illallah, wasu malamai suka ce ta ce Allahu akbar.
Wato ta yi kabbara dangane da wannan albishir da aka yi mata da cewa za su samu ɗa. Amma dai fi sarratin, malamai sun fassara da cewa ta yi wata ƙara ne, ta yi wani ƙaƙaji na alamun murna da kuma alamu na ainihin wato jin daɗin wannan ainihin wato albishir. Fasakkat wajahaha, sai ta kwaɗa wa fuskar tamari. Shine abin da malamai suka fassara. Ka san irin abin da mata suke idan suka ji abu na ainihin wato abin nan, sai kaga wata ta daki cinyar ta hakan nan, ya ce cap ija, ashe abin da ya faru kenan. To shine irin wannan al'adan su ma suke da ita. So su he suka ita marin fuska take, he ta kwada kan tamari kawai. Wa qalat, tace ajuzun aqim, yanzu mutumin da ya tsufa kuma bakarare wanda baya haihuwa ku ce za mu samu ɗa? Ma'ana tana mamakin cewa a yadda suka tsufan nan wannan bakararai, amma yanzu a ce kuma za su haihu. Qalu kadhaliki qala rabbuki, sai su mala'ikun suka da muka faɗa miki nan haka ubangijinki yake, lalle zaki haihu, za kuma ki samu ɗa. Innahu huwal hakim, ai Allah mai hikima ne, cikin hikimarsa ya ga dama ya bawa wanda baya haihuwa haihuwa, ya ga dama ya bawa tsoho tukuf tukuf wanda yake tahi da kyar ruwa saboda tsabar tsufa, amma Allah in ya ga dama sai ya bashi ɗa. Al'alimu kuma wanda yake masani. Wannan duka abin nan hikima ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan shine. To a tarjamar ma'anorin wannan ayoyi kenan. Amma abubuwan da malamai suka ce hazihi qissa qad taqaddama fi surati Hudin, kamar yadda muka faɗa wannan kissar asalinta ta gabata da tsayinta da kuma duk abin da ke cikinta ta tabbata a cikin suratu Hud wal Hijr, haka kuma an kawo wani ɓangaren ta a cikin suratu Hud. Da Allah madauka cikin suratu Hijr, afwan, jazakumullahu khairan, da kuma cikin suratu Hijr da Allah yake cewa hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, shin labarin waɗannan baƙi na Annabi Ibrahim masu karamci ya zo maka? Ai allazina arsada lahumul karama, wanda ya karrama su ya ainihin wato mutunta su. Wa qad dhahaba al-imamu Ahmad wa ta'ifatun min al-ulama'i ala wujufi dhiyabati lit-tanzil. Annabi Imamu Ahmad da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan karrama baƙi wajibi ne, babu maganar wai baƙi to dolan ka karrama su. Dangane da wannan aya suka kafa hujja da wannan. Wa qad waradat sunnatu bidhalika kama huwa zahirut tanzil, kuma sunna ta zo da irin waɗannan hadisai kamar yadda alqur'ani. Faqalu salaman qala salamun, arrafu aqwa wa athbatu minan nasabi. Wato abin da ya kamata shine a ce salamun, to wannan shine yafi tabbata sama da a ce salaman. To wannan shine min at-taslimi, radduhu mayar da shi afdalu yafi min at-taslimi sama da ay taslim. Walihadha qala, saboda haka ne ma Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin suratul Nisa ya ce wa idza
بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin ta musulunci, ma'ana aka ce assalamu alaikum wa alaikumus salam sai ku shiru. In kun ga dama kuma ku ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, shine fa ahsana minha bi ahsana minha aw rudduha. Qala al khalil fal khalil ikhtara al afdala, dan haka shi Annabi Ibrahim sai zabi wanda ya fi falala din sai mai da shi da munkaruna. Yace wa zalika annal mala'ikata wa hum Jibrilu wa Mika'ila wa Israfilu qadimu alaihi fi surati shabbani ko shabbanin hisanin. Wato asalin mala'ikun da suka je mala'ika Jibrilu ne wanda Allah ya wakilta wa sako da kuma ainihin wato shari'a, wa Mika'il da kuma mala'ika Mika'il wanda shi kuma Allah wakilta shi dangane da saukar menene ruwan sama ko, wa Israfil da kuma annabi abin mala'ika Israfil wanda shi kuma Allah ya bashi ƙaho domin busawa. To su ne suka je masa a cikin sura na ainihin wato matasa kyawawan mutane, alaihim mahabbatun azima, suna da abin burgewa tattare da su, wato sun zo masa cikin yanayi mai kyau, sun zo masa cikin wani yanayi. Walihaza sai ya ce qaumun munkaruna, mutane ne wanda suke ga sunan ababan kyama idan ka gansu kamar sun taho da wata damuwa ko wata matsala. Faraga ila ahlihi ai in salla khufyatan fi sur'atin, sai ya dan silale ya zare daga cikin su a cikin sauƙi a hankali sai ya tafi gurin iyalan dan gaggaisa ana ta hira.
Sai su dan neme ka su rasa hakan nan, ashe kai kuma ka tafi ka je ka shiryo musu wani abun ne, wani abu mai daɗi ne. Shine faraga ila ahli, wato sai ya dan silale ya tafi gurin iyalansa domin ya shiryo musu abin da zai sauke su. Kafin ka ankara, fa ja'a bi ijlin saminin, sai ga hida dan maraki mai maiko, ai min khiyari malihi, sanda ya zaba a cikin dukiyarsa da dabbobinsa, sai a yanka min wannan turkeken dan marakin. Wa fil ayatil ukhra, a wata aya Allah su madaukakin sarki ce mana labitha an jaa.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم البشرى قالوا سلاما. فما جاء بعجل.
Lokacin da manzanninmu suka je wa Annabi Ibrahim bil bushra, da bushara cewa zai samu ɗa, zai samu haihuwa, qalu salama, suka ce assalamu alaikum. Annabi qala salam, shi ma ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fama labitha, jinkiri ba, an ja bi ijlin hanid, sai ga hida soyayyen dan maraki, ai mashwiyun, ya zo musu da shi ainihin wato soyayye ala radfi, wato akan tire aka kawo musu, aka ainihin wato kawo musu hi a bankara a soya. Ilaihim minhum, ya matso musu da hi kusa. Talattufun fil ibarati wa aradun hasanun, yana mai faɗa musu yanayi na ainihin wato da za su yarda su ci wannan abinci, alama su ce bai ce musu za ku ci koma da shi gida. Ka san wasu haka su kawo ma, kaga idan yana da fulatanci da alhalin kuma wallahi yunwa ce take rarakarsa. Abin da ya kamata sai ka kawo ma, sai ka dinga cewa bismillah, kai ma ka sa hannu ka dan fara ci, sai ka ƙara jan hankalinsa shi ma ya ci. Tabbata mai san mutane su ci abinci kuma ka tabbata mai kyauta. Amma wani marowaci sai ya ce maka abinci ne wani, wani ma sai ya ce maka ai wani na ga alama ba a koshe kake, da abinci wani shirya zan kawo mana, wai ya ga wai alamun a koshe kake. Wa hazihi al-aya intazamat adabu dhiyafa, wannan aya malamai suka ce ta tsara ladubban yadda ake saukar baki. Fa innahu jaa bi ta'amin min haythu la yash'uruna, na farko dai ya zo musu da abinci ba su san zai kawo musu ba. Wannan shi ake buƙata idan bako ya zo gurinka, kar ma ya gane cewa kana mar hidima. Kawai ka shiga ka zagaya, ka maza ka aika yaro ya siyo ruwa mai sanyi, ka aika yaro ya siyo pipe a raye, ka aika yaro ya siyo kaza. Wannan fa idan an zo maka babu wani abu a gida kenan, ko ba lokacin da zaka abun nan. Domin wasu malamai suna cewa wai me ya faru ne kan dama ɗan maraƙin nan Annabi Ibrahim ya yanka shi ne ana soya shi, baƙin nan suka iso sai ya fito musu da shi, ko kuma a'a daga zuwan su ne yayi umarnin a yanka ɗan maraƙin. Domin abin zai ba da mamaki, yanka ɗan maraƙi jama'a da feɗe shi da soye shi a cikin ƙanƙanin lokaci fa ba zai yiwu ba, kowa ya san hankali ba zai ɗauki wannan ba. To amma me ya faru? To shine wasu malamai suka ce asali, wasu malamai suka ce asali dama Annabi Ibrahim mutum ne mai saukar baƙi a gidan shi, da haka kullun gidansa akwai tukunya a sama, an ɗora ana dafa kaza, ana soya kaza, ana haɗa zoɓo, ana haɗa kunun zaƙi, ana haɗa kaza, duka. To ana cikin wannan ya sa a yanka wannan ɗan maraƙi, an fara soya shi kawai sai ga baki, sai ya ce alhamdulillah dama saboda su ake yi. Kawai sai ya zagaya gurin iyalansa ya ce ku kawo ɗan maraƙin nan. Don haka sai suka kawo, ya aka kawo kawai sai ya ce bismillah ku ci. Wasu malamai suka ce haka, wasu malamai suka ce a'a, babu maganar cewa Annabi Ibrahim lalle yana saukar baki, wannan haka yake, amma wannan ɗan maraƙi ba wai a soye suka zo suka same shi ba. Annabi Ibrahim ne da ya ga sun zo kuma ya ga alamun mutane ne wanda suke ɗauke da wani muhimmin al'amari, har ma ya razana da lamarinsu, yana ganin kamar akwai matsala tattare da tahowarsu, sai ya ce to bari ya je yanka musu wannan ɗan maraƙi. To amma tambayar ita ce, ni na tabbata ko a yanzu ba a da ba, idan za a yanka ɗan maraƙi har a soye shi aƙalla ka bashi wuni guda tur za a share ana aiki ɗaya, ka saka mahauta su zo su yanka, su ainihin wato daddatsa naman su yanyanka, mata su sirala shi a tukunya, sannan su tace ruwan, sannan su ɗora tukunyar mai ko kuma abin nan ɗin mai, Sannan a fara ɗiba ana zubawa a hankali, in ya soyu a tsame a zuba a kasko da shauransu, har a ce an gama an kawo musu. Ni na tabbata idan da ƙarfe 8 ko 9 na safe aka yanka ɗan maraƙin nan, zai kai kusan azahar ko la'asar ana a wannan aiki. To me ya faru? To sai malamai suka ce wannan na daga cikin mu'ujizar annabawa. A matsayin Annabi Ibrahim na annabin Allah, manzan Allah, idan Allah ya sauwaƙe masa wannan aiki aka yi shi cikin sakan kaɗan, ba abin mamaki ba ne kamar yadda Allah ya ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kai shi Isra'i da Mi'raji a dare ɗaya, wanda tafiya tsakanin Baitullahil Haram ma zuwa ainihin wato Baitul Maqdis ba ƙaramin nisa take da shi ba, kusan tafiyar kwanaki ne, amma a ce an kare ta a dare ɗaya, kuma an hau sama ta ɗaya har ta bakwai, wanda tsakanin kowace sama zuwa kowace sama tafiyar shekara 500 ne. Kaurin kowace sama kafin ka ɓulla ɗaya samar nan ma tafiyar shekara 500, amma Allah ya masa haka a cikin dare ɗaya. Dan Allah ya sauwaƙe wa Annabi Ibrahim ya yanka ɗan maraƙi an soye shi a cikin mintunan da ba su wuce 5 ko 10 ba an kawo, ba zai zama abin mamaki ba dangane da kuma wannan magana ta biyun nan ita ne tafi goyon bayan malaman aƙida da malaman tauhidi da cewa Allah na da iko yayi wa Annabi Ibrahim ainihin wato haka. Don haka dai wannan ɗan maraƙi a take ne ya sa aka yanka shi, aka soye shi, ka ainihin wato kawo wa waɗannan bayin Allah mala'iku. To amma da ke mala'iku ne sai zamanto su kuma ba sa cin abinci. Daga cikin ɗabi'ar da Allah ya musu ba sa ci, kawai sai ya ga ba za su ci ba. Faqarrabahu ilaihim, sai ya matso musu, ai adnahum qala ala ta'kulun, ya ce ba za ku ci ba ne. To wannan shi ne wato abin da ya faru. To shine malamai to ladabi ne na saukar baki. Kaga Annabi Ibrahim bi sur'atin, kuma cikin gaggawa, walam yam abin nan yamtanna alaihim awwalan, bai musu ainihin wato tayi da abincin ba. Ala na atikum bi ta'amin, ya ce musu in zo muku da abin mai fulatanci da fulako da kuma mutumin da yake da kunya. Wa khafa'in. Annabi Ibrahim ya zo musu da shi da gaggawa kuma a ɓoye, ba su san ma zai zo musu da shi ba. Wa ata bi afdali ma wajada min malihi wa huwa ijlun a fati, kuma sai ya nemi abincin da ya fi kowanne tsada a cikin dukiyarsa, sanda ya sai sa aka yanka shi, sannan sai kawo musu da shi soyayyensa, mai na ɗiga a jikinsa. Faqarrabahu ilaihim, mai sai ya matso musu da shi, ay lam yada'ahu, bai zo ya ajiye shi ba. Wa qala taribu, ku matso, bismillah. Ba haka ake yi ba. Wani sai ya ɗauko abincin sai ya zo ya ajiye bansa, ko kuna can kan kujera sai ce jama'a ku zo. Wani kunyar ya taso ya zo gaban ka ya ci abincin, wallahi zai iya hana shi ci. Amma inda gaske kana so ya ci, ɗauki abincin gabansa inda yake zaune, ajiye a gabansa, ka ce wani bismillah ga abinci. To don haka shi ma sai ya matsar musu da abincin kusa da shi, sai ya ce bismillah. Bal wada'ahu baina aidihim, ya ajiye abincin a gabansu. Ya amurhum amran yashuqqu ala sami'ihi bi sigatil jazmi, qala ala ta'kulun, ya ce bai musu magana na umarnin su ci abincin da sigar da za ta wahalar da, ya ce a bismillah, ba za ku ci ba ne, ma'ana ku ci. Ala sabilil ardi wa talattu su a bisa hanya ta bijirar da abincin gare su da kuma nuna musu tausayawa da cewa su qulul qa'ilul yawma, kamar yadda zaka ji mai faɗa yana faɗa a yau, ya ce in ra'aita an tata faddala wa tahsina wa tatasaddaqa fa fa'al. In kana ganin zaka iya yi wa wani falala, ko zaka kyautata, ko zaka yi sadaka, kai. Ma'ana in kana gani, in ya ce ba za ka gani, kaga shikenan ba zai yi ba. To wannan ba daidai ba ne. Ba haujasa minhum khifa, sai Annabi Ibrahim ya ji tsoron waɗannan bayin. Alama taqaddama fil qissati fi surati al-ukhra wa hiya qawluhu ta'ala. Wannan abu ne a bisa abin da ya gabata ainihin wato dangane da abin da ya faru a cikin wata kissa daban, inda Allah madaukakin sarki yake ba mu labari a cikin suratu Hud har ila al-ramma. Allah ya ce falamma ra'a aydiyahum.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف إن قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Ubangiji su ya faru cikin suratu Hud daidai da wannan abin da ya faɗa mana a wannan sura ta suratu Zariyat. Yace falamma ra'a aydiyahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga hannayen mala'ikun nan, la tasilu ilaihi, ta ƙi ta je zuwa ga abincin nan na kirahum, sai Annabi Ibrahim ya kyamaci mutanen nan, ya fara jin wani abu tattare da su. Wa awjasa minhum khifa, sai tsoro ya kama shi dangane da su. Qalu, da suka ga ya tsorata, sai suka ce masa la takhaf, kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi lutin, an tura mu ne mu je mu hallaka mutanen annabi Lutu. Mu da ka gan mun nan ba mutane ba ne, mala'iku ne. In kai ne sai ka tsinke a guje, ka ce to mala'iku yau a cikin gidana. Annabi Ibrahim sai ya ƙara gyara zama, saboda ya tabbata akwai wani abu da Allah ya turo shi da shi gurinsa. Saboda haka sai ya ƙara gyara zama, da annabi mala'ika Israfil da ainihin wato Jibril da Mika'il suka ci gaba da yi masa bayani. Wa imra'atuhu qa'imatan, matarsa tana tsaye qa'imatun, da ta ji za a hallaka mutanen Lutu, dama suna jin labarin ta'addancin da suke yi da kama mutane da suke ƙarfi da yaji da su. Da ta ji cewa ga mala'iku sun taho za su je su hallaka su, har ma sun fito sun taho da ziyara ta gidansu, fa dhahikat, sai ta tuntsire da dariya, ta ce yau Allah zai yi maganin tsinannu kenan. Eh, haka ake so duk lokacin da ka ji miyagu, tsinannu, la'anannun bayi, Allah ya kare Amerika ne, Allah ya tarwatsa ko wata daga cikin ƙasashe mai cutar da musulunci, to haka ake so ka yi dariya ka ce Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Ba wai ka ji musulunci ya samu matsala ka ce Allah ya ƙara ba, kana faɗin wannan ka zama arne wallahi. In dai ka ji musulunci ya samu tangarɗa, kai murna, kai farin ciki, kai dariya, ka daka tsalle, ka ce gara maganin su, wallahi kai ma maganin ka ya zo, kuma maganin ka ya zo, ka zama kafiri. Ba a yin murna da faduwar musulunci, ba a yin murna da samun tangarɗar addini. Daga lokacin da addini ya samu tangarɗa, kai murmushi, kai dariya, wallahi tallahi ka zama arni. Wannan shine ka'idar musulunci. Saboda haka idan kafirci ya samu tangarɗa ne ake nuna ainihin wato murna da farin ciki. Inda mutane suka samu tangarɗa, to nan ne ake ainihin wato nuna farin ciki. Da dariya, ai istabsharat, ta yi farin ciki bi halakihim, saboda Allah zai yi, litamarrudihim wa tuwihim, saboda ainihin wato a sabansu da kuma taurin kansu, alallahi ta'ala, a gurin Allah. Fa inda zalika, to a wannan gurin ne a bashartu a basharatha ko a nan ne sai mala'ikun suka ce mata to albarkacin tukuicin wannan farin ciki na abin da Allah ya tura mu mu yi, Allah ya ce a miki albishir cewa zaki haifi annabi Ishaqa. An gane maganar da kyau ko? Allah ya ce wa min wara Ishaqa, kuma bayan an haifi annabi Ishaqa, Yaqub, annabi Yaqub shi ma yana nan tafi kuma har ilau, ma'ana ta ainihin wato tsatsan shi annabi Ishaqa kenan ko. Qalat, sai ta ce ya wailata, ya kai tona, a alidu, yanzu zan haihu, wa ana ajuzun, bayan na zama dattijuwa tsohuwa, na tsufa, wa hadha ba'ali, wannan mijina ne, shaykhan, shi ma zama dattijo ya tsufa, inna hadha lahi'un ajib, kai akwai abin mamaki cikin lamarin nan, yanzu yadda na tsufan nan kuma zan samu ɗa, yadda mijina ɗin nan ya tsufa shi ma zai samu ɗa. Ta ce kai lalle akwai abin mamaki. Qalu, sai suka ce mata a ta'ajab, kina mamaki da al'amarin Allah da ya ba da ɗan ma babu miji, ya ba da ɗan babu ainihin wato ciki, ya ba da ɗan babu ainihin wato naƙud abin nan ba ainihin wato laulayin haihuwa, kawai sai naƙuda ta tashi take kawai Allah ya zumbulo da ɗa. Ai wannan ba abin mamaki ba ne. Rahmatullahi, rahmar Allah kuma wa barakatuhu Albarkarsa alaikum akan ku ahlal baiti, ya ku ai kun wuce haka. Ni'imar da Allah zai muku ma wannan ai ba komai bace. Ku taho lahira ku ga aiki da gamawa da ke da mijinki Annabi Ibrahim, Jannatul Firdaus rabanku ne. Rahmatullahi, rahmar Allah, wa barakatuhu alaikum, da kuma bar albarkarsa akan ku ahlal baiti, ya ku ainihin wato a Ahlul Baiti, mutanen wannan gida. Innahu hamidun, ai shi Allah da kuke gani mai yawan godiya ne, yana godiya akan duk abin da aka yi masa mai daɗi, kuma abin godiya ne shi. Majidun, kuma Allah mai mutunci ne, mai karamci ne, mai girma ne. Allah ya ga damar ya muku haka, babu wata matsala tattare da wannan. To shine ainihin wato Allah madaukakin sarki ya gaya musu wa basharuhu bi gulamin alim, ai bil bisharati lahu hiya bisharatun laha, wato bisharar da aka yi wa Annabi Ibrahim ita aka yi wa bishara wa matarsa, li'anna alwalada minha fa kullum minhuma yubasharu bihi, domin shi da da za su samu a tsakaninsu kowa ana iya masa albishir da shi. To wannan shine. To da wannan ne kuma sai Allah yake nuna mana ashe haihuwa, dan ka ga mace ta da hankali tana ta ƙoƙarin ta samu haihuwa, kar ka zarge ta. Annabawan Allah su ma sun shiga damuwa da suka rasa haihuwa, kuma sun buƙaci Allah Maɗaukakin sarki ya ba su haihuwa. Sai dai abin da ba a so, kada ki ɗaga wa mijinki hankali ko ki ɗaga wa ainihin wato a dangi hankali cewa ke baki haihu ba, ke a sake ki, ke kawai ko ma yaya ne, duk yadda aka yi matsalar daga gurinsa ne. Sai ki ga idan aka sake kin, shi sai ya auro wata sai ya haihu, ke kuma sai ki je ki wallahi Allah sai ya hana haihuwar. Domin ita haihuwa ni'ima ce ta Ubangiji, rahama ce ta Ubangiji. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna Allah ya khluqu.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم خبير.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard, ga gurin Allah ne mulkin sammai da ƙasai yake. Ya habu liman ya sha'u ya khluqu ma yasha'u, jazakumullahu khairan. Yana halittar abin da ya ga dama cikin halittunsa. Ya habu liman yasha'u inathan, yana yin baiwa ga wasu ya ba su ƴaƴa mata, wa ya habu liman yasha'u dhukur, wasu kuma ya ba su ƴaƴa maza, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan, ko kuma ya musu wake da shinkafa, ya ba su maza ya ba su mata, duka Allah madaukakin sarki in ya ga haɗa maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha, Allah in ya ga dama kuma sai bar wani bakarare baya haihuwa. Wannan duka abu ne a cikin a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace innahu khabirun, ko innahu alimun khabir, lalle Allah masani ne kuma shine mai ba da labari dangane da abin da zai faru a gobe kiyama. To a wannan kenan. Dan haka karki daga hankalinki yake baiwar Allah, kin samu da ko baki samu ba. Wata ma kaga tana mummunar addu'a tana cewa kowane iri ne ma Allah ya bani. Ke kin san kowane iri kuwa? Ma'ana kowane iri wai Allah ya bata. To kin ga akwai matsala. Ki yi fatan Allah ya baki. Wata haihuwar ma za ki iya yin ta zamanto miki bala'i. Nawa ne suka haifi ƴaƴa suka dawo suna dukan su? A samu mai albarka shine. Nawa ne suka haifi ƴaƴa suna ganin su cikin kunci, su suna da dukiya ba sa iya taimakon su.
هنالك دعا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Kaga a nan annabi Zakariya sai ya roki Allah, amma sai ya roki Allah zuriya, ƴaƴa masu mutunci, ƴaƴa ƴan albarka. Hunalika da Zakariya rabbahu, a nan ne annabi Zakariya ya roki ubangijinsa, ya kira sunan Allah. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, sai ya ce ya Allah kai mun baiwa daga gurinka da zuriya wacce take mai karamci, mai mutunci, yar mutunci, mai kiyaye dokokin Allah, mai kuma kiyaye ainihin wato bauta zuwa gare ka. Zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, lalle kai mai jin addu'a ne. Kaga annabi Zakariya da ya tashi sai roki Allah, Allah ya bashi zurriya ainihin wato. To haka ke ma ku kai ma in baka da haihuwa ka daina daga hankalinka. Wallahi akwai wanda haihuwa ma take zamanto musu masifa da matsala, su zamanto musu bala'i. Ɗa ya kangare ya dinga Cin mutuncin iyayensa, ya dinga zagin iyayensa, ya dinga wani ma ya daki iyayensa, kai mun jima waɗanda suke kashe iyayensu. To kaga wannan ai ba haihuwa bace, wannan haihuwa kada Allah ba mu irinta. Saboda haka ka roki Allah haihuwa mai mutunci, idan baka samu ba kuma ka roki Allah, Allah ya sa haka zaman ka hakan shine alheri. Wasu kuma za su shafi shekaru da yawa suna duka wannan aina faruwa a al'amarin Allah. Shine a suka yi musu albishir, suka yi musu albishir da cewa za su samu da. Fa aqbalat imra'atuhu fi sarra, ay fi sarha mai ƙarfi, wara ma wani ihu mai ƙarfi, kamar yadda muka faɗa. Wasu suka ce wa hiya qawluha ya wailata, wasu suka ce shine abin da ta faɗa a can suratu Hud ɗin nan, ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hazikhan. Ta faɗa haka da ƙarfi, kuma ta suka ce ta kabbara, ta ce Allahu akbar. Haka ake so da kai an maka albishir ka samu aiki, kawai sai ka faɗi kai sujuda, ka ce Allahu akbar, sai kai sujuda, ka bu sikiti tab ijan yanzu kaza na samu. A'a, to ka kwarma ashar ka samu alheri, to wannan kuma ai bai yi ba. Dan haka ana buƙatar kai kabbara ne, ko ka ce subhanallah, ko ka ce alhamdulillah, ko ka faɗi kai sujudu shukur, sa goshinka a ƙasa. Haka ake so idan wani albishir ne zo maka, ka samu admission ko ka samu aiki, ko wannan mata da ka tura a tambaya maka babanta ya ce an baka, ko kuma an sa rana da dai shauransu. Wa hiya qawluha ya wailata fa sakkat ala jabiniha, sai ta tsinke kanta da mari saboda tsabar murna. To mu kaga wannan, wasu malamai suka ce wannan su shari'a su ce ciki baya kuma sai ya gaure kansa da mari. To wasu suka ce shari'ar su ne haka, wasu kuma suka ce a'a, yanayi ne, ba shi ne Allah ya ce ta yi ba, amma yanayi ne na mata galibi idan suka zo, ko kaga wata ta daki kirjinta ta ce wallahi ba zai yiwu ba, ko kaga ta yi tafi da hannu, ta haɗa hannunta ta tafa ta ce wallahi kaza ne ya faru, ko kuma kaga ta daki cinyar ta yi kaza, ko kuma ta daki cinyar ta ce tab ijan, ashe haka abin ya faru, kai alhamdulillah. To wannan duka shine fa darabat bi yadiha ala jabiniha, ta tsinke fuskarta da mari. An gane ko? To shine wakila wasu malamai suka ce lata ta tsinke kanta da mari saboda mamaki da murnar abin da ya faru. Kama ta'ajjabatin nisa'u min al'amri al-gharib, kamar yadda mata suke yin mamakin abubuwa idan sun faru su daki wani ɓangare na jikinsu. Wa qalat ajuzun aqim, tace a'a, kaifa alidu wa ana ajuzun, ya za a yi na haihu alhalin ina ainihin wato a matsayin ainihin wato a abin nan dattijuwa kuma wacce ba ta haihuwa. Wa qad kuntu fi hali saba aqiman la ahbalu, bayan na kasance ina cikin hali na bakararanci ba na iya ɗaukar ciki. Qalu kadhalika, suka ce wannan haka ubangijinki ya tsara, Allah ya ga dama ya baki haihuwa, ya ki batar Annabi Ibrahim. Innahu huwal hakimul alim, lalle Allah madaukakin sarki alimun bima yastahiqu min al karama, ko yastahiquna min al karama, masani ne dangane da abin da ya cancanta a karamci da Allah zai muku. Hakimun fi madaukakin sarki mai hikima ne cikin maganganunsa da ayyukansa, ya ga damar ya miki wannan. To malamai suka ce wato da Allah madaukakin sarki yake cewa wa barakatuhu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul kar Allah ne da rahamar Allah a gare ku ya ku mutanen wannan gida. Ku ga yanda Allah ya kira mace ɗaya biyu mai raddi ga cewa wai ahlu baiti rasulillah su ne Alhassan da Husaini da kaza da kaza da kaza, suna ware matan gida waɗanda suke ‘yan gida ne su saka su a cikin ahlul baiti. To abin tambaya a nan gurin, shin da mala'ikun nan suka ce ahlul baiti, shin da waye da waye ake magana da su a nan? Da Annabi Ibrahim ne da matarsa, su ne aka kira su waye? Ahlul baiti. To kenan ashe babu wani wanda ya isa ya cire mata a cikin ahlul baiti. Wai su ƙoƙarinsu dole he sun cire Nana Aisha cewa ba ta cikin ahlul baiti Rasulillahi, he sun cire Hafsa ba ta cikin ahlul baiti Rasulillahi, he sun cire Zainab ba ta cikin ahlul baiti Rasulillah. Saboda haka he su ce wai ahlul baiti wai Alhassan da Husaini da Fatima da Alu Ja'far da Alu Aqilu da Alu Aliyu. Ba haka suka faɗa ba?
Suka ce waɗannan su ne Ahlul Baiti. Sun cire matan gida saboda tsabar gaggawar ainihin wato a cire wasu ma, har aka cire irin Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a sa shi ma a ciki ba, aka ce shi ba a cikin Ahlul Baiti. Aka cire Alqasim, duk aka ce su ba sa cikin Ahlul Baiti, wai Alhasan ne da Husaini. Kuma Alhasan da Husaini fa, idan za a bi ka'idar Ahlul Baiti, su za a ce su Ahlul Baiti Aliyu ne ma, tunda su ƴaƴan Aliyu ne, jikokin manzon Allah. To amma da ke kalmar Ahlul Baiti ta game da jikoki da ƴaƴa duka suna iya shiga ciki, shi yasa suka zama cikin Ahlul Baiti Rasulullah. Da kuma wannan hadisi da annabi ya ɗebo su, ma'ana ya ɗebo samfur ɗinsu, ba wai annabi ya ɗebo su a matsayin su kaɗai ne ahlul baitihi ba, ya ɗebo ne a matsayin ba da misali, ya Allah gani na fito da ni da ahalina, ma'ana da ni da wani ɓangare na ahalina. Amma kai ka ga wasu saboda tsabar shi an ci ya musu katutu, kin sahabban annabi da kin matan manzan Allah ya zamanto musu abin da ya zama bala'i a kansu, sai su ce wai ahlu baiti rasulillahi banda wannan. To za Allah muna so ka ba mu amsar ayan nan da Allah yake cewa wa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, da suwa wannan ayar take? Muna dai magana ne akan Annabi Ibrahim da matarsa ba su da haihuwa, Allah madaukakin sarki yana so ya ba su. Kuma ma lokacin da aka ce musu ahlul baitin, dan bai zo ba, balantana a ce da dan ake, ba a ma a haife shi ba. Ko an haife shi Alaramma? Ba a haife shi ba, amma Allah ya kira su Ahlul Baiti. To zaka ba mu amsan nan, in ko baka bayar ba to zaka bayar a gaban Allah a gobe kiyama, tunda kai mutumin banza ne baka jin magana. To shine suka ce qalu kadhalika qala rabbuki, lalle ainihin wato haka ubangijinki yaso, innahu huwal hakimul alim, Allah madaukakin sarki mai hikima ne kuma masani, ai alimu bima tastahiquna min al karama, Allah ya san abin da ya cancanta gare ku na karamci, hakimun fi aqwalihi wa af'alihi, kuma duk abin da Allah zai faɗa zai hukunta, wato akwai hikima a cikin sa. Dan uwa za mu dakata a nan, ci gaba da wannan kissa sai gobe za mu tashi qala fa ma khatubukum, za mu ji yadda aka yi rugu-rugu da mutanen Lutu, da yadda aka yi fata-fata da su, da yadda Allah ya watsa su ya tarwatsa su gabaki ɗaya. Kuma wallahi kai ma yanzu da ka zama dan luwaɗi, wallahi yadda ka ji sakamakon waɗannan, kai ma ka jira naka, ko a nan duniya ko a lahira, ko kuma a duniya da lahira gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai a bayanai da muke da su. Na farko dai tukunna, muna da tambayoyi da kuma shawarwari kafin mu je zuwa ga karanta 'yan kuɗaɗe da aka tutturo da kuma waɗanda suka ba da gudunmuwarsu. A farko dai akwai malam ga ₦500, Allah ya ba mu zaman lafiya da ni da mijina. Allah ya saka miki da alheri kuma Allah ya ba ku zaman lafiya. Haka ake so, haka ake so, ba tsiwa da tashin hankali ba. Mata ku ji tsoron Allah, addu'a ake yi. Idan miji ya kangare ko ya ɗauki hanyar banza, wallahi addu'a da biyayya ita ce kaɗai hanyar da zaki samu kuɓuta. Tsiwa da tada hankali da nuna bai isa ba, da dukan cinya, da murguɗa baki, da kaɗa ido, ki yi fari, ki ce ke dole sai an yi kaza, Allah ba zai samar miki da zaman lafiya ba fa. Saboda haka ki dinga sadaka, kina kyauta, kina roƙon Allah ya yaye miki, Allah ya zaunar da ku lafiya da ke da mai gidanki da sauran ainihin wato bayin Allah. Akwai wani bawan Allah, Adamu Muhammad, makwabcina ne, ya ba da ₦2,000, shi kuma ya ce a taya ainihin wato addu'a wa mahaifiyarsu, Allah Maɗaukakin sarki ya mata rahama da iyayensa maza da mata da kuma sauran al'amura na rayuwa Allah ya saita musu. Makwabcina ne ya ba da wannan sako a kawo a cikin ainihin wato wannan asusu na tallafa bayin Allah da tallafa wannan da'awa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan malam ga 110 a sa mahaifinmu a cikin addu'a, Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa na alkhairi. Ka gani haka ake so. Ta turo ₦100 ko ya turo ₦110 cewa a sa mahaifinsa a cikin addu'a, Allah ya biya wannan mahaifi naku bukatunsa na alkhairi. Sannan akwai ainihin wato wata innana da ta turo da ₦200, ta ce a sa mahaifiyarta addu'a ba ta da lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa wannan innan nawa, ma'ana innan innana, yawwa ita ma innan tawa da innanta ita ma, to innan ta ce ne ba ta da lafiya, muna addu'a Allah ya ba ta lafiya, ke ma inna Allah ya ƙara miki lafiya da imani. To malam ga ₦100, ₦100, Allah ya bani miji nagari, masha Allahu. To Allah rama sai a shirya, na san kana da niyyar ƙari aiko, kaji akwai masu neman mazaje nagari, ko falo ne, tunda an ce falo ya zama fafa lolo ba mata, to ga irin naku insha Allah. To Allah ya baki miji nagari, Allah ya baki bawan Allah irin Alaramma mai murya, mai karatun Qur'ani, hafizi, mai qiyamul laili, Mai kuma kyauta da sadaka da taimako da dukiya da kuɗi. Dan na san ko da ko me aka roƙa miki na cewa a baki mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai addini, mai kira'a, in ba shi da naira, billahi allazi la ilaha illa hu, akwai matsala. To muna fata ya zama mai addini ko mai zama mai naira. Ke ma a ce hajiya ce mai yin kyauta, Allah ya miki albarka. To malam, ga ₦50, a yarinya ta ba ta da lafiya, a sa ta addu'a Allah ba ta lafiya. To Allah madaukakin sarki ya ba wa yarki lafiya da sauran al'umma musulmi gabaki ɗaya. Malam, ga 2,000 a sani a addu'a Allah ya biya mun bukatuna na alkhairi. To Allah ya biya miki 2,000 na bukatu ko 200,000 ko miliyan 2 ko tiriliyan 2 na bukatunki gaba ɗaya. A malam, ga 200 a sani a taya ni da addu'a akan abun da na sa a gaba, Allah ya biya mun bukatuna. To Allah madaukakin sarki ya amsa wannan bukatu naki na alkhairi, Ubangiji madaukakin sarki ya ainihin wato datar da mu. Malam, ga 500 a sa a asusun marayu, a mun addu'a Allah ya taimake ni. Allah ya muku taimako wanda suka ba da wannan taimako. Malam, ga ₦1,000. Ha? Malam, ga ₦500. 500 ɗin ne daidai ɗin ko 1,000? Ok, 500 a sa a asusun marayu ko? A sa babansu a cikin addu'a Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi. 500 kuma a nima a sana a cikin addu'a. To ke ma, kai ma ko ke ma, Allah maɗaukakin sarki ya biya muku bukatunku na alkhairi. Malam, ga ₦100 a sa ɗana a cikin addu'a, a baya jin magana. To Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ya ji magana ya kuma shiryu. Haka ake so, ɗa addu'a ake mar. Amma ki ce Allah ya tsine maka albarka, Allah ya wadaranka, kai dai ba za ka gama lafiya ba. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ku dinga wa 'ya'yanku addu'ar alheri. In yaro ya kangare, ki kyauta, ki sadaka, ki tawassuli, ki ce Allah ya shirye shi. To wannan ba daidai ba ne a dinga mummunar addu'a. Saboda haka wannan abin da kika yi daidai ne. Allah ya karɓa wannan addu'a ya shiryar da wannan yaro. Malam, ga 100 daga menene? ₦100 daga Alaramma mai mana jan baki. To Alaramma, Allah ya ƙara ma imani da kira'a da tilawa. Ubangiji ya ji kan mahaifinka ya kuma ainihin wato yi wa mahaifiyarka rahama, ya sa ta cika da imani. Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi, Alaramma. Malam, a samu addu'a Allah ya ba mu haihuwa mai albarka. To muna addu'a Allah ya ba ku haihuwa mai albarka. Malam, ina neman aiki da menene United Nation. To ɗan lefa, to ai kai ka ɗebo da yawa. United Nation gaba ɗaya, Majalisar Ɗinke Duniya. To Allah ya baka, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa in ka je duk matsalolin da muke fama da su a Najeriya ka zama dalilin warware su. Allah ya taimake mu. Allah ya sa na samu, Allah ya sa ka samu. Muna maka addu'a. Allah kuma ya sa ya zama alheri gare ka da addini baki ɗaya. Malam, a sana addu'a akan wani abu da nake so Allah ya bani cikin sauƙi. To Ubangiji ya baka abin cikin sauƙi da alheri, kuma ya sa ya zamanto alheri gare ka. Wato komai zaka nema kawai ka nema alherin Allah. Ko da zaka sha wahala, in dai zai zama alheri daga ƙarshe, wannan ba damuwa ba ne. A malam, ga 500, Allah ya biya min bukatuna na alkhairi ya kuma bani mata ta gari. To ai ga mata ta gari tana neman miji na gari, ga miji na gari yana neman mata ta gari. To kaga Alaramma, in kai baka shirya ba sai mu san yadda za mu mu haɗa. To Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi, Allah ya baka matar arziki, bawan Allah. To akwai Alhaji Mamuda ya turo da ₦1,000, shi ma ya ce a sashi addu'a da hi da iyalansa, subhanahu wata'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi. To sannan sai kuma wanda suka turo turu a banki, wato ta account ɗin da muka bayar. Akwai Isyaku Muhammad ya ba da ₦100, ₦2,000. Akwai Zainab Ali ta ba da ₦100. Akwai wani bawan Allah ya ba da 200. Akwai wani bawan Allah shi ma ya ba da ₦500. Akwai Rumai Sa'u Muhammad ta ba da 500. Akwai Ahmad Muhammad ya ba da ₦80. Akwai wani bawan Allah ya ba da ₦100. Akwai Haruna Muhammad ya ba da ₦1,000. Akwai wani bawan Allah ya ba da ₦1,000. Akwai Adamu Umar ya ba da ₦500. Jimillar kuɗin da muka samu iya na banki banda na hannu da aka turo ₦5,980. To ₦5,980. Muna addu'a wanda suka ba da gudunmawa wannan da wanda suka tura ta banki da wanda duk suka turo cash ɗin nan cewa a sasa addu'a, da wanda suka buƙaci a yi addu'ar da ma wanda ba su ce a sasa addu'a ba, muna sa kowa a cikin addu'a. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya yi wa kowa damuwarsa da matsalarsa. Mu ma nan da muke nan muke ta ƙoƙarin wannan karatu, da wanda suke taimaka mana da wanda suke agaza maza wajen gudanar wannan karatu, muna addu'a Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗayan mu. Subhanahu wataala ya yaye mana matsaloli da damuwoyin mu. Wannan ƙasa Allah ka saunar da mu a cikin ta lafiya. Allah ka yaye mana duk wata masifa da take cikin wannan ƙasa.
Wannan cuta da wannan matsala da dai aka shiga ruɗani a kanta, aka shiga rikici, al'amura suka dame saboda wannan cuta, Allah ka maɗaukakin sarki ka ɗauke mana ita, kuma ka haɗa kan bayinka, ka ganar da su abin da yake daidai dangane da wannan matsala, ka kuma ɗora mu akan abin da ya dace na alkhairi. Subhanahu wata'ala kai mana albarka. Matsaloli da ake ciki, jama'a suna ta buga mana waya, suna ta tambayar mu, malam za a yi sallar juma'a, malam za a yi sallar tarawihi, malam yanzu ba za a ɗage dokar nan ba, malam ba za a yi kaza ba. To muna bawa al'umma haƙuri. Ita doka idan aka ce masu gari ne suka saka ta, baka da ikon kai ka fito as individual ka ɗauke ta. Domin wasu na ganin ma kawai ni in fito ne sallar juma'a ta, ba haka ake rayuwa ba, ba haka ake mu'amala ba. Yana da kyau mu dinga yin haƙuri da halin da muka tsinci kai a ciki, kuma su shugabanni muna ƙara jan hankalinsu da su ƙara duba wannan lamari. Idan sun ga akwai buƙatar su sassauto wannan abubuwa a dawo kan wasu abubuwa, to a ji tsoron Allah a duba a dawo, domin jama'a suna cikin damuwa dangane da halin da suke ciki na rashin kusanci da Ubangiji. Dama mutane ba sa gane ni'imar abu sai sun rasa shi. Kullum da ana cewa ka zo masallaci sallar jam'i ka ki zuwa, yanzu da aka sa doka kuma hankalinka ya tashi. Kullum ana cewa kai sammakon zuwa juma'a baka zuwa, yanzu da aka sa doka kuma hankalinka ya tashi. Saboda haka shi yasa kullum lokacin da ka samu dama, idan aikin alheri ya zo maka kar kai wasa da shi. Yanzu in Allah ya kaddara yanzu kafin a fitar da dokar nan kai zaka tafi lahira, kaga kenan ka tafi lahira a halin an hana zuwa sallah, kaga ka samu matsala wallahi. Sai dai kawai kai ta addu'a, tunda ba da gangan ka ki zuwa ba, doka aka saka aka hana, Allah ya karɓi uzurinka. Kuma da izinin Allah, Allah zai karɓi uzurin bayin Allah, saboda ba da gangan mutane suka yi wannan abun ba, doka ce. Da haka sai a yi haƙuri. Muna fata su shugabannin za su duba kuma za su ga me ya kamata su yi wajen sassauto da waɗannan al'amura, domin mutane su kusanci ubangijinsu, su roƙe shi ya yaye musu matsaloli da damuwoyi. Muna addu'a wannan cutar Allah ya ɗauke mana ita, Allah kuma ya ganar da shugabanninmu, Allah ya ɗora su kan layin da za su ainihin wato sassauto mana da al'amura, mu dawo cikin hayyacinmu kamar yadda al'umma suke ta bugo waya suke ta buƙatar haka. Da fatan Allah ya datar da mu. A za mu dakata a nan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa amalan mutaqabbalan mabruran ya zal jalali wal ikram. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.